Yana kan waɗanda suke bayar da kyauta, kada su ambaci haka su ce ai na yi kaza, na ba da kaza. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma alladhina ya'khuduna falyadhkuru dhalik. Amma waɗanda suke karɓa wannan kyautar, to su su ambaci haka. Wannan shine abin da ake so, shine abin da ya kamata. In an baka, kai ka ce an baka. Kuma sau da yawa za ka ga rashin adalci, wasu za ka ga sun ci alkhairin mutum, sun ci arzikin mutum, amma ran da aka zo ana zagin sa akan rashin kirkinsa da rashin mutuncinsa, ba za su yi magana ba, sai su shiru su ƙyale. Kaga wannan ba daidai ba ne ba gaskiya, yana daga cikin nau'i na butulci wanda mutane suke yi. In ka bayar, an ce kar ka faɗa, ka shiru, amma wanda aka ba akwai buƙatar shi kuma ya faɗi alkhairin ka, kada ya bari ana munana maka zato. Sai kuma mutanen ƙasar Italiya suna da wani karin magana su kuma inda suke cewa man nazara ila nasi, duk wanda ya kalli mutane bi ainil ilmi, wato da ido na ilimi, ya zama na komai sai ya dora shi a ma'aunin ilimi cikin mu'amalarsa da mutane, makatahum, to zai ta jin haushin mutane, yana ganin laifinsu, to zai riƙa ganin suna yin abubuwa wanda suke na mukhalafa, abubuwa da suka saba da mantiq. Domin kusan 70 to 80% na tasarrufat ɗin mutane tasarrufat ne lawa'iya, abu ne wanda mutum yake yin sa kawai ya riga ya zama masa al'ada, ba abu ne wanda mutum yake yin sa an tarkizin sabiq ba. Mun gane? To wannan shine. Amma wa man nazara ilaihim bi ainil haqiqati azarahum, amma duk wanda ya kalli mutane da ido na haƙiƙa a matsayin su na ƴan adam, suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure, wannan zaka samu yana yi wa mutane uzuri. Mutanen ƙasar Hind, ƙasar India, suna da wani karin magana inda suke cewa amil ibnaka ka amirin tiwala 5 sinin, ka mu'amalanci ɗanka kamar wani prince, kamar wani ɗan sarki tsawon shekara 5. Ma'ana daga lokacin da ya taso yana ƙarami, yana yaro, har ya kai shekara 5 a duniya, ka riƙa mu'amalantarsa kamar wani ɗan basarake, kamar wani amir. To wannan abu ne mai kyau, yana buƙatar soyayya da ja a jika a wani lokacin. Wa ka abdin tiwala 10 sinin, sannan ka mu'amalance shi kamar bawanka tsawon shekara 10, kaga shekara 15 ta haɗu. Ma'ana kada soyayyar da kake masa ta rufe maka ido, bayan ya cika shekara 5 ka ci gaba da nuna masa soyayya, lalata shi zaka yi. Ka matsa masa duk abin da baya so, in dai mai kyau ne, kai kuma kai ƙoƙari ka nace sai an yi wannan abin, kana gina rayuwarsa ne. To wannan shine, lokacin da ka matsa masa, ka daure zuciyarka har ya shekara 15 kana mu'amalantarsa haka, to gaskiya ka taimaki kanka kuma ka taimake shi sosai. Sannan wa kasadiqin ba'da 15, sannan ka mu'amalanci ɗanka kamar aboki, ku riƙa shawara da shi da sauransu bayan ya cika shekara 15, ka ja shi a jika. Nan wurin ma yana da hatsari sosai. In baka kankame abinka ba, ka ja shi a jika, kuna shawara, kana abubuwa, baka yi nesa da shi ba, to in dai baka yi haka ba, to in ka saki za a iya samun matsala. Amma an ka ja abinka a jika, to ƴan iska ba za su je su lalata maka shi ba. Allah ya kiyaye. Sannan mutanen ƙasar Rasha suna da wani karin magana inda suke cewa an takuna insanan amrun sahal, ka zama mutum wannan wani abu ne mai sauƙi, domin dama haka Allah ya yi ka, baka da buƙatar wani ƙoƙari kafin ka samu kanka a sahun mutane. Amma an takuna rajulan, amma ka zama namiji, fa hada sa'ab, wannan abu ne mai wahala, sai ka yi ƙoƙari, ka yi da gaske, ka yi jarumta kafin ka ɗauki sifa ta mazaje. Mutanen ƙasar Czechoslovakia suna da wani karin magana inda suke cewa allamani ahli alkalama wa allamani nas as-sumt. Mutane wato dangi na, family na sun koya min yadda ake magana tun ina ƙarami na koyi magana, amma mutanen duniya sun koya min yadda ake shiru. Saboda haka in baka iya harshen ka ba, zaka sha wahalan wato zaman duniya wajen mu'amalarka da mutane. Mutanen America suna da wani karin magana inda suke cewa al-ghadab rihun qawiyyatun tutfi'u misbah al-aqli, wato shi fishi wata iska ce wadda take mai ƙarfin gaske wadda take hure fitilar hankali. Saboda haka mutum ya hankali da fishinsa yayin da duk fishi ya taso, to duk wani abu da mutum zai yi taka tsantsan wajen yin wannan abun, domin wannan fishin yana shafe hankalin mutum ko kuma ya shafe kaso mai yawa daga cikin wato aklaniya ta mutum. Mutanen ƙasar Portugal su kuma suna da wani karin magana inda suke cewa alal ladina yu'tuna alla yadhkuru dhalik, yana kan waɗanda suke bayar da kyauta kada su ambaci haka su ce ai na yi kaza, na ba da kaza. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma alladhina ya'khuduna falyadhkuru dhalik, amma waɗanda suke karɓa wannan kyautar, to su su ambaci haka. Wannan shine abin da ake so, shine abin da ya kamata. In an baka, kai ka ce an baka. Kuma sau da yawa za ka ga rashin adalci, wasu za ka ga sun ci alkhairin mutum, sun ci arzikin mutum, amma ran da aka zo ana zagin sa akan rashin kirkinsa da rashin mutuncinsa, ba za su yi magana ba, sai su shiru su ƙyale. Kaga wannan ba daidai ba ne ba gaskiya, yana daga cikin nau'i na butulci wanda mutane suke yi. In ka bayar, an ce kar ka faɗa, kai shiru, amma wanda aka ba akwai buƙatar shi kuma ya faɗi alkhairin ka, kada ya bari ana munana maka zato. Mutanen ƙasar China su kuma suna da wani karin magana inda suke cewa takhallas min humumika, kai maganin duka damuwoyinka, ka rabu da damuwoyinka ta hanyar bi wad'iha fi jaybikal mathqub, ta hanyar sanya wannan Damuwoyin naka a cikin hujajjen aljihunka. Kaga kana tafiya sai su zirare, sai ka zauna lafiya. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Kar ka ɗauki damuwa ka sata a zuciyarka, za ta cutar da kai. Mutanen ƙasar Germany suna da wani karin magana su kuma inda suke cewa at-tahma ashaddu fatkan min al-ju', wato ciwon da yawan cin abinci ke kawo wa ɗan adam ya fi lalata ɗan adam, ya scattering mutum, ya zama wa mutum annoba da bala'i, ya kawo cututtuka fiye da yadda yunwa take cutar da mutum. Mun gane? Saboda haka ya kamata mu lura da wannan. Mutum ya san abin da zai riƙa ci, ko da Allah ya wadata ka, ka san me zaka ci, me ba zaka ci. Akwai abin da komai daɗin sa in kai ta ci, wallahi in ka saki sunan kamar kai, ko kuma kai ta rayuwa ga kana baina duniya wallahi wal akhirah, ko la yamutu fiha wala Yahya kenan. Kai baka rayu ba, kai baka mutu ba. Allah ya kiyaye. Mutanen ƙasar Masar suna da wani karin magana wanda yake mai muhimmanci, wanda sai ka sa hankali za ka gane shi, inda suke cewa izra' kulla yawmin ta'kulu kulla yawmin, wato kayi shuka a kullun zaka ci a kullum. Ba sai wai ana nufin shuka na gona ba. Kullun ka yi aiki ka samu abin da kake buƙata don ka ci abinci gobe. Mun gane ko? Yawwa. In ka je kai aiki yau, zaka samu abin da zaka ci, kuma zaka samu wanda zaka ci gobe. Amma in ka ƙi yin aiki a yau ɗin nan, ko da kana da na yau, gobe ya zaka yi? Mutanen ƙasar Turkiya suna da wani karin magana inda suke cewa ayyuhal insan, ya kai mutum, la tansal mauta, kar ka manta da mutuwa, fa innahu lan yansaka, domin in ma ka manta da mutuwa, ko kai ka jiyo, ita ba za ta manta da kai ba. Mutanen ƙasar Spain suna da wani karin magana inda suke cewa lazzatul intiqami la tadumu siwa lahza, wato jin daɗin ramuwa ba ta dawama sai na ɗan lokaci kaɗan. Amma lazzatul rida alladhi yuwaffiruhu al'afu, ko amma jin daɗi na yardar da ta cika da afuwa a cikinta, fa yadumu ila al-abad, wannan yana dawama ne har abada. Saboda haka fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amrihi. Mutane ku yi afuwa, ku kauda kai in an yi wa mutum ba daidai ba, kar mutum ya ce sai an yi kaza, an yi kaza, an yi ta rigima. Wani abun kan in an maka kar ka hakura, amma ka je hukuma ta bi maka hakkinka. Mun gane? Wani abun haƙuri akan sa bai da amfani, amma lallai lallai wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Abin da ya gagara a haƙuri akan sa, a kai wa hukuma, amma inda za a yi haƙuri shine abin da ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Mutanen ƙasar Sin suna da karin magana inda suke cewa alhubbu wal itr la yahtabi'an, da soyayya da kamshin turare waɗannan ba sa buya. In dai akwai su to suna bayyana kansu. Kamar yadda kenan in dai akwai ƙiyayya a zuciyar mutum to ba ta ɓuya, sai ta bayyana kanta. Duk yanda ya ƙware wajen iya drama da shirya fim wajen ɓoye wannan ƙiyayyar, to in dai aka sa hankali za a iya gane wane akwai ƙiyayyar wane a zuciyarsa. Allah ya rufa asiri. Mutanen ƙasar Malaysia suna da karin magana inda suke cewa man laysa fi mahfazatihi nuqudun yanbaghi an yakuna fi lisanihi harirun, wato wanda a aljihunsa ko kuma wanda a account ɗinsa babu kuɗi, to ya kamata a ce a harshensa akwai jauhari, akwai gwalagwalai na kalmomi wanda suke fita a harshensa. Aƙalla idan har ba shi da kuɗi to ya zama akwai kyakkyawan harshe, akwai kyakkyawar mu'amala tare da shi. Amma in ya zama na babu ko sisi kuma babu mu'amala mai kyau, to kaga wannan mutum ya shiga uku, ya lalace gaskiya, domin ba zai taɓa jin daɗin zaman duniya ba. Mutanen ƙasar Japan suna da karin magana inda suke cewa qataratil ma'il qalila tasna'u judulan, wato ɗigon ruwa ɗis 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 da yake ɗigowa, in ya ci gaba da faruwa to yakan zama an wayi gari ya haifar da an samu jadulan. Jadulan shine wurin da dabbobi za su zo su riƙa shan ruwa, ma'ana zai zama har ruwa ya taru, dabbobi suna sha, mutane suna amfani da shi in ya ci gaba da maimaituwa. Mutanen ƙasar Holland suna da karin magana mai kyau inda suke cewa yahabullahu tuyura gida'aha, Allah yana ba wa tsuntsu abincinsa, lakin la budda laha an tatira hatta tasila ilaihi, sai dai fa dole tsuntsu ya tashi sama ya je shi har dai ya kai inda wannan arzikin nasa yake. Saboda haka kenan a nan sai mu ce dole ko da ka yi addu'a kuma ka tashi ka nemi sana'a, ka tashi ka je ka yi aiki. Lallai akwai jahilci mai kauri wanda ya kai a yanka da wuƙa in ana yankawa ga wanda zai zauna kawai ya ta addu'a yana jira wai arziki ya zo ya same shi. Allah ba haka ya tsara tsarin ba. Hatta annabawa waɗanda yake musu wahayi to su ma duka sun yi sana'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sana'a. Annabi Musa da yake magana da Allah a cikin duniyar nan shi ma makiyayi ne, sai da ya sana'a kafin ya sami yadda zai rayu. To kai waye zaka zauna a masallaci? Sayyidina Umar irin su in ya zo ya same su itace yake sawa ya rinka bugun su yana korar su yana su tafi su sana'a. Saboda haka dole sai ka tashi ka yi aiki mutumina kafin ka samu abin da kake buƙata don ka rayu da shi. Mutanen ƙasar Faransa suna da karin magana inda suke cewa man yuqrid malahu li sadiqihi yakhsiru al-ithnain, wanda ya ara wa abokinsa kuɗi to in bai yi sa'a ba zai yi asarar abu biyu masu muhimmanci, zai asarar kuɗinsa kuma zai asarar abokinsa. Domin a sanadiyar neman ya za a yi kuɗin nan su dawo za su bata da abokin, kuma kuɗin ba za su dawo ba kuma sai sun bata da abokin. Allah ya kiyaye in bai yi sa'a ba.
Mutanen ƙasar Ingila suna da karin magana inda suke cewa man yatazawwaj imra'atan jamila, duk wanda ya auri mace wacce take mai kyau, ya hataju ila akthar min ainain, yana buƙatar idanuwa fiye da biyu. In dai yana da kishi, mutum ne mai daraja yana da kishi, to yana da buƙatar sama da ido biyu. Kuma wannan a istilahin su kenan, tunda kaga su ba musulmai ba ne galibin su, ba maganan tsari ko wani abu. To amma mu kaga dama Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, muna da wannan a Qur'ani kuma mun yarda da ita. Mata Allah cewa su zauna a gidajensu. Kaga su sun sani, sun karanta wannan ko an karantar da su, sannan kai miji ka sani, ba magana tashi ta yawo a gari har abin da ake gudu ya faru. Yawwa, amma duk da cewa ma yanzu da yawa a ci gaba na mai haƙan rijiya da zamani ya zo da shi, da yawa ana ganin kamar wayewa ce, ya zama wato kamar tsarin ma kamar ya koma ƙauyanci, wayewa ne mata su riƙa yawace yawace suna abubuwa. To lallai dole mutum sai ya sa ido. Kana da mata mai kyau, to sai ka sa ido kuma sai ka ilmantar da ita, ka nuna mata girman Allah. In ba haka ba, to wallahi in ka saki zaka tara ƴaƴan mutane a gidanka kuma kai ta musu wahala. Wataƙila a samu wanda zai maka dukan tsiya ma wata ran a cikin su, kamar yadda muke gani, kaga ɗa ya kashe ubansa ko ya masa duka ko dai makamancin haka. Kaga duka wannan in an bibiya kila ko wani zance mai girma a ciki. Allah ya kiyaye. Sannan karin magana na ƙarshe shine karin maganar mutanen Faransa inda suke cewa manirtada an yakuna shatan akalathu dhi'ab. Duk wanda manirtada li nafsihi, duk wanda ya yardar ma kansa an yakuna shatan, ya zama akuya ko tinkiya, to akalathu dhi'abi. To akwai kuraye wato kyarkeci, ko bari in ce kurar kawai. In an ce dhi'ab shine dai kirkeci da muke faɗi a Hausa, amma an ce kura sai mutane sun fi ganewa. Duk da cewa kura a Larabci ita ce adab, ita ce wannan dabu, dabu, an gane shine. Bari a takaita kawai da mutane su gane. Yawwa. Duk wanda ya yarda ya zama akuya ko tinkiya, to lallai kuraye za su cinye shi. Saboda haka in ka zauna ka zama kawai ƴar ƙaramar danga a cikin mu'amalarka da mutane, kawai ka zama available, ka zama simple, ka zama yani tayyib jiddan, to gaskiya mutane za su amfani da nagartarka da sauƙin kanka da kirkinka da zamanka simple. In an sa ma yatsa a baki baka gatsawa, to za su yi amfani da wannan damar ya zamana su yi ta maka rashin mutunci iri-iri, su yi ta cutar da kai, su yi ta maka wulaƙanci, su yi ta maka abin da wato bai kamata ba, bai dace ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.